Nura M Inuwa ya samu karramawa daga ƙungiyar Muryar Hausa ta Duniya da kuma haɗin gwiwar ƙungiyar ɗaliban Hausa ta Najeriya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha mai albarka, tashar Nifty Studio, wadda ta saba kawo muku labarai waɗanda suka shafi Kannywood da kuma bidiyo masu nishaɗantarwa da wa'azantarwa da ilmantarwa. Muna ci gaba da godiya a bisa gudunmawar da kuke bamu a wannan tasha mai suna Nifty Studio End. A yau ne 10 ga watan Disamba na 2020 aka yi bikin karrama wannan mawaƙin nan fasihi kuma mai zazzaƙan murya, wato Nura M Inuwa. Ƙungiyar ɗaliban Hausa ta Najeriya da kuma ƙungiyar Muryar Hausawan Duniya su ne suka gabatar da wannan taro mai albarka mai taken Muryar Hausawa Award 2020, wanda mataimakin gwamnan Kano, wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna, ya ɗauki nauyin gabatar da wannan taro. Yanzu za mu nuna muku kaɗan daga cikin abin da ya faru a wajen shirya wannan taro mai albarka. Mataimakin gwamnan, wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna, shi ne ba wa mawaƙin award mai taken Muryar Hausawa Award 2020 da hannunsa. Daga baya sai mawaƙin, wato Nura M Inuwa, ya wallafa wani kalami a shafin shi na Instagram inda yake cewa, a matsayina na Bahaushe mai waƙa da harshen Hausa, ina alfahari da wannan rana wacce na samu nasarar karɓar kambu daga hannun mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda ƙungiyar ɗaliban Hausa ta Najeriya tare da ƙungiyar Muryar Hausawan Duniya suka shirya. Alhamdulillah. Mun gode da kallon wannan bidiyon har zuwa ƙarshe. Kada ku manta, idan ka kasance baƙo a wannan tasha, ka danna mana subscribe yadda za ka dinga samun labarai da ɗumi su. Mun gode.